Abu guda biyar kar ka yadda ka yi shi wa yarinyar da kake so ka aura, wanda kake so ka samu family a gare ta, wato wanda kake so ta zama uwar yaranka. Kar ka yadda ka yi wannan abu idan kana son soyayyanku ya ɗaure har soyayyanku ya kai ga aure. Na farko shine lokacin da ka samu yarinya kana soyayya da ita, kuna soyayya, kuna son juna, kar ka gaya mata duka abin da ya shafi rayuwanka gaba ɗaya a lokacin da kuka haɗu da ita na farko. Kana gaya mata, a ina kaza, ina aiki a kaza, ina da kaza, ai kaza ne komai. Kana so ka birge ta, kana so ta san komai saboda kana tunanin cewa za ta ji daɗi. Yanzu kana gaya mata abin da ya shafe ka. Ita mace farkon haɗuwanku da ita ba ta so ta gane cewa kana gaya mata komai abin da ya shafe ka. Tunanin mace daban. Na farko za ta yi tunanin na farko cewa abin da ya sa kake yawan gaya mata ka haɗu da ita, na farko cewa kana son ta too much, kana son ta sosai. Na biyu kuma, yadda kake gaya mata nan, anya za ka iya riƙe sirri? Duk abin da ya faru ba za ka gaya wani ba? Saboda me? Ba a tambaye ka ba kana ta faɗin abin da ya shafi rayuwanka. Ka zama unpredictable. Unpredictable shine ya zama na cewa ta zama very hard, ya zama na cewa abubuwan da ya shafe ka ba ka gaya mata. Amma ita mace tana nan kamar CIA ne, tana bincike kamar CIA ne. Ba sai ka gaya mata ba, ta ringa tambaya, tana gane waye ne kai, a ina kake aiki, me kake samu. Komai mace sai ta sani in kai baka sani ba. Kafin mace ta fara soyayya da kai, sai ta yi bincike ta gane komai abin da ya shafe ka, sai ta yi bincike, amma kai ba za ka sani ba. Mata suna nan kamar CCTV ne wurin bincike da gano abubuwa. Ya kamata ka san wannan, very important. Na biyu shine lokacin da kake soyayya da mace shine kar ka yi putting ɗinta in pedestal kana soyayya da ita. Me nake nufi shine kai idolizing ɗinta cewa wannan yanda nake so ta nan zan iya mata komai. Kar ta gane haka. In za ka so mace, halinta ya nuna cewa yake burge ka, ba wai saboda kyau nata yake burge ka ba. Halin abubuwan da take maka mai kyau, nuna maka soyayya, shine za ka so, ba wai kyau ɗinta ba. Idan mace ta gane kana son ta saboda kyau, to fa nan ne za ta ringa maka munanan abubuwa, abun da baka jin daɗi, saboda ta gane kana son ta ne saboda kyau. Me nake nufi da putting her in pedestal? Me nake nufi shine kai baka da wayan 200,000, ka je ka siya mata wayan 800,000 ko 600,000 ko 300,000. Kai kuma kana riƙe wayan ₦60,000 ko kuma 70,000. Kaga ka nuna cewa ta fi ka muhimmanci, ka nuna cewa ta fi ka amfani. Kana sa kayanka, kayanka gashi nan duk a ɓage, baka sa wani kaya mai kyau, amma ka je ka siya mata kayan 100,000 ko 50,000. Kai komai kana siya mata mai tsada, amma kai baka siya kanka mai tsada. Wato baka ɗaukan kanka da daraja, baka ɗaukan ka da muhimmanci. Sai ka ɗauki kanka da daraja ne mace za ta ɗauke ka da daraja. Me nake nufi da ɗaukan kanka da daraja? Misali, kana kwalliya, kana siyan kaya mai tsada. Me yasa in tambaye ka, mata basa tambayan masu kuɗi. Ita kawai a sa ta a mota a yi yawo da ita kawai hankalinta ya kwanta, an ɗaga mata darajarta. Ka ringa kwalliya, kana sa kaya mai kyau, kana riƙe mai kyau, ko da baka bata sosai, ko da kana bata kaɗan, za ta ringa alfahari da kai. "Kai, saurayina ya iya kwalliya, duba kayan jikin shi." Saboda me? Ka ɗaga darajar kanka, ka martaba kanka. Ita kuma, ita mace in ka ɗaga darajanka, ka ɗauki sana'anka da muhimmanci, kana gina kanka sosai, to ita kuma za ta ɗauke ka da muhimmanci, za ta girmama ka. Ka gane? Za ta girmama ka. Haka mace take. Wannan na biyu kenan. Na uku shine kar ya zama na cewa lokacin da ka haɗu da ita kana da gaggawa. Mace ba ta so mace mai gaggawa. Idan misali ka nuna mata kowane rana kana kiranta sau biyar, wai ko ta halin yaya kana so ta so ka saboda haɗuwan farko, kana kiranta. Da farko ta so abin da kake, amma daga ƙarshe when things become available, to abu yana zama, ya yi zama yana da araha. When a product desire to appear limited in the market, the value of that product increase. Duk abin da yayi yawa a kasuwa yana zama arha, duk abin da ya kaɗan yana zama yana da daraja. In ka dame ta da kiran nan, za ta fara kallon ka cewa baka da wani amfani, kana da arha. Duk abin da yayi yawa za ta ringa kallon ka cewa za ta iya rasa ka saboda me? Ka dame ta. Amma in abu yayi kaɗan baka damunta, kana bari ita ma ta kira ka, kana barin cewa ita ta ringa chasing ɗinka, tana kiran ka, to yanzu za ta ga cewa za ta ji tsoron rabuwa da kai saboda me? Baka tsoron rabuwa da ita saboda baka nuna desperate ba. Haka mace take. So don't show desperate, kar ka nuna gaggawa. Gaggawa bai da muhimmanci a soyayya. Duk lokacin da ka nuna gaggawa, na farko Soyayyanka ba zai zama yana da tsari ba, ba zai zama yana da dokoki ba, ba ta ji maganarka ba. Za ta yi abin da ta ga dama saboda ta gane kai ka fi son ta fiye da ba ta ɗauke ka da daraja ba kuma saboda ta gane cewa a soyayyanka kai baka da haƙuri, kana da gaggawa. Kar ka ɓoye halinka lokacin da kake neman mace. Na huɗu, kar ka ɓoye halinka lokacin da kake neman mace, kar ka ɓoye halinka. In halinka kaza ne, ta san waye ne kai, za ta iya zama da kai. Saboda kar ka yi faking ɗin, kar ka ɓoye halinka sai ka yi aure ka bayyana halinka. A'a, ta san waye ne kai, za ta iya zama da kai. Ta san ɓacin ranka, ta san abin da baka so saboda red lines ne. Idan ka yi akwai hukunci, you understand? Saboda me? Ta san cewa in baka da shi ka gaya mata baka da shi. Ba ɓoye ɓoye, ka fito fili ta sani, za ka ji daɗi. Ran da ka aure ta za ku zauna lafiya. Amma in ka ɓoye wani abu saboda kai ba ka so ta rabu da kai, ba ka so ta auri wani, sai ran da ka aure ta ka zo ka fidda asalin halinka, za ku samu matsala da ita. Allah ya sa mu dace, Allah ya taimake mu gaba ɗaya.